Takarda yake cewa mace ce take zaune a gida har ƙarfe 2 ba ta yi sallar azahar ba, bayan nan kuma sai al'adanta ya sauko mata. Kenan wannan sallar ta zama wajibi a kanta sai ta rama, ko kuma dai tunda al'ada ya zo kafin fitar lokacin sallar gaba ɗaya shi kenan?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan sallan bata zama wajibi a kanta ba, domin bai zama wajibi ta rama ba saboda al'adan ya zo a cikin lokacin sallah. Inda lokacin ya ƙure ne ta yinda abin da ya rage rana ta faɗi raka'a huɗu ne, ai raka'a takwas, ko kuma za a samu raka'a biyar ma, to da wajibi ne ta rama azahar. Wato bai wuce raka'a biyar za a samu ba. Kaga abun nan, a bai kai raka'a biyar ba kai, afwan. A ce raka'a huɗu ne rana za ta faɗi, sai bai wuce a yi raka'a huɗu kuma ba ta yi azahar da la'asar ba, sai al'adan ta zo, to a nan dole za ta rama sallan azahar, saboda lokacin har ya wuce al'adan ta bai zo ba, la'asar ne ba za ta rama ba. In ko da a samu raka'a biyar sai al'adan ta zo, za a iya yin raka'a abin nan azahar cikakkiya har a samu raka'a ɗaya a cikin la'asar kafin rana ta faɗi, to a nan bai zama wajibi ta rama wato sallan azahar ba da la'asar ba, saboda an sa hailan ya zo ya same ta a cikin lokacinsu. Ina fata mun fahimta. Haka nan kuma da za ta yi tsarki shi ma, yanzu idan al'adan ta ya ɗauke ƙarfe 2, ai dole za ta yi sallan azahar. To inda al'adan ta zai zo ƙarfe 2 kuma wannan azahar ɗin ba za ta rama ta ma. Inda sauran raka'a biyar al'adan ta ya ɗauke ta yi wanka, ya ɗauke ta yi wanka, za a iya samun raka'a biyar, wajibi ta yi azahar kuma ta yi la'asar. La'asar ɗin za ta samu raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi. Amma da al'adan ta ya ɗauke ta fito wanka, saura raka'a huɗu ne kawai rana ta faɗi, to a nan la'asar kawai za ta yi. Haka in raka'a uku ko raka'a biyu ko raka'a ɗaya, la'asar ne kawai ba za ta rama azahar ba. Na'am.
Ya ce malam, wannan kuma kamar yana ƙalubalantar wata amsa ne da ka bayar. Ya ce malam, an tambaye ka ranar Alhamis kan cewa akwai mutane a sama ne da suke rayuwa, ka ce babu. Ya ce to malam, hadisin Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da annabawa a sama har ya musulmanci, sannan kuma Annabi Musa ma an ce yana sama, sannan ga mala'iku ma su ma masu rai ne ai.
To, ni na gani akwai gidadanci a ai shi mai tambaya ma da zaka tambaye shi ba haka yake nufi ba. Yana nufin mutane da suke rayuwa a sama kamar yadda mu muke rayuwa. Amma ba mutanen da suka rasu rayukansu na sama ba. Su Annabi Musa da sauransu duka sun bar duniya. Kuma annabi Isa ne wanda aka ɗauke shi da ransa. Shi ma kuma ba rayuwa ake yake irin wannan rayuwar mu ba. Saboda haka ba akan wannan ake magana. Mala'iku kuma mun ba da amsa, mai tambaya ba mala'iku ya ce wa mutane ya ce. Muka ce kuma mala'iku suna rayuwa a sama su, mun tabbatar da wannan. Saboda haka inda cewa aka yi annabawa suna sama, suna raye a sama, na ce a'a, to da shine zaka kalubalance ni. Annabi Musa ya rasu, amma manzo sama ya same shi a sama ta shida. Haka Annabi Ibrahim ya rasu, Ubangiji ta'ala ya same shi a manzo sama ya same shi a sama ta bakwai. Haka nan dukkaninsu, su Annabi Yusuf, annabi Zakariya, annabi Harun. To amma wannan ba irin wannan rayuwan ne mai tambaya ya tambaya ba, irin rayuwan da muke, ka zo duniya kana ɗan adam amma a sama kake rayuwa kafin Allah ya ɗauki ranka. Wannan shine tambayarsa, nace babu wannan, sai dai akwai mala'iku da suke rayuwa a sama. Na'am.
Malam, wannan kuma yake cewa menene hukuncin fitsarin jariri ko jaririya?
Da fitsarin jariri da fitsarin jaririya dukkaninsu najasa ne, sai dai kawai shari'a ta bambance yadda ake tsarkake su. Hadisi ingantacce, yuqsalu min bawli jariyati wa yurashu min bawli sabi. Idan ya mace ce, jaririya ce mace, to wankewa ake yi idan fitsarinta ya taba jiki ko tufafi. Idan kuma yaro ne namiji, fitsarinsa ya taba jiki ko tufafi, shi kuma zuba ruwa ake yi. Idan ka zuba ruwa kawai ko baka wanke ba ya tsarkaka, ruwa ya jika wurin shikenan ya tsarkaka. Amma da za ka wanke ɗin ka matse kuma da haka ya fi, don ya fi tsafta. Amma yayyafawan har ya jiƙin yana iya Tsaftace wannan wurin. Amma da yaro zai maka fitsari sai baka yayyafa ruwan ya jike ba kai sallah a haka da gangan, baka da sallah. Domin najasa ne, ba a ce ba najasa ba ne. Na'am.
Ya ce malam, jinin al'ada ta ce ya wuce kwana 15, ya ce yaya za ta yi wajen ibada?
To ba a al'ada ya wuce kwana 15. Idan ya wuce kwana 15 jinin cuta ne, ki je magani, ki je ki magani. Idan baki fara al'adan ba, wannan ne karon farko har ya kai kwana 15 zai wuce, to ki tsaya iya kwana 15. Ki wankan ki, ki cigaba da sallah, sai ki tafi kuma wajen likita, domin wannan ya zama ciwo. In ko dama kina da al'adanki sai zo ya wuce har ya wuce a kwanakin al'adanki kwana 6 ko 7, a nan za ki tsaya. In wanda ya wuce nan in ya ɗauke da wuri shikenan, ba ya kin je wajen likita ba, sai ki bari in wani watan ya zo ya maimaitu, wani watan in ya sake zuwa, to al'adanki ne ta canja ta ƙara. In ko bai maimaitu ba, to dama wancan ɗin na ciwo ne. To in ya zarce ko yayi yawa ya wuce kwana 15, to wannan ya zama ciwo, sai a tuntuɓi likita. Na'am.
Ya ce malam, menene hukuncin online trading, wato kasuwanci a yanar gizo da ake yi? Mutum ba zai ga kaya a zahiri ba, amma zai ga hotunansu, zai ga hotunan kayayyakin da sifarsu da dukkan qualities ɗinsu a kyamara da kuma farashinsu da farashin kayan da kuɗin, kuma za a yi masa lissafin kuɗin mota da za a kawo masa kaya da wasu charges dai da duk wata da ƙasashe suke yi za a yi masa, sai ya sayi kayan kuma a kawo masa su ya biya online.
Ya halatta, domin shi kaya abin da ake buƙata shine ka san shi, ko dai ya zama gashi nan a gabanka kai cinikinsa, ko kuma da can ka taɓa ganinsa sai kuma kake da ra'ayin yanzu ka saye shi, kuma ba abin da zai canja ba ne, kamar gida ko mota ko wani abu ko wani tufafi, ya halatta ka saye shi ko ba a gabanka a yanzu. In ko abin da zai canja ne kamar tumatur ne misali ko albasa, to kana buƙatar yanzu a sake nuna ma ita don ƙila ta ruɓe ko ta yi wani abu. Ko kuma a siffanta maka shi, a ce akwai mota mai kala kaza da kaza, ina da mota mai kalan kaza kaza, ina za ka saye ta, sai ka saye ta, amma da sharaɗin motan za ta zo a bisa siffan da aka siffanta maka ɗin. Ma'ana abin da nake nufi shine inda za a kawo maka motan sai zama ba yinda aka siffanta maka ba, to kana da zaɓi sai ka ce a mayar maka da kuɗinka, mota ba ta maka ba. In ka zaɓi wannan dole a mayar maka da kuɗinka. Wannan shine ake ce masa khiyarur ru'ya, wato zaɓi na gani yanda aka siffanta maka ɗin, ko ba tura maka hoto ba, an siffanta maka abun yanda zaka gane shi, ya halatta ka saye shi sai a kawo maka shi. In yana nan akan wannan siffan, ciniki ya zauna, baka isa ka fasa ba. In ko ba a wannan siffan ba ne, an ƙara wani abu ko an rage, to wannan ka da daman kuma ka ce ka fasa a baka kuɗinka. To haka na abin da ya shafi hoto, idan an ɗauki hoton abu ko a kyamara ko a bidiyo ko irin hoto dai wanda baya motsi, ya halatta ka sayi kayan a haka, amma kana da khiyarun ru'ya, wato zaɓi na gani. Lokacin da aka kawo maka kuma sai ya zama na ba yanda yake a hoton kayan yake ba, za ka iya cewa ka fasa. Ko ba yanda yake a bidiyon yake ba, za ka iya cewa ai ba haka ba ne, ga yanda ka nuna min shi a bidiyo, amma yanzu da zo kuma gashi nan. Ko an lulluɓe aibin sai aka ɗauka maka hoton wuri mai kyau, a baya kuma akwai aibi, ba a ɗauka maka wannan aibin ba, in ka zo ka gani ya halatta ka fasa. Wannan ana ce masa khiyarul aib, zaɓi na aibi. Ko kuma yanda hoton ya nuna ya ƙara wa abun kyau da wani abu, da aka zo aka kawo shi sai ka ga ba yanda yake a hoton ba, wanda in an zo an nuna mutum a ce da Allah malam yanzu yanda wannan abun yake a hoton nan haka yake, za ce kai ya fi kyau a hoton nan, to shikenan kana da zaɓi ka ce ka fasa. Saboda haka ya halatta cinikin, amma idan an kawo shi ba a yanda yake yanda ka gan shi online ɗin ba, ko a internet ko a ina ba, to ya halatta ka ce ka fasa. Amma in yana nan a yanda yake kuma baka da daman ka ce ka fasa. So cinikin ya halatta. Na'am.
Ya ce shin malam za a iya bin mai tsibbu sallah?
Me?
Tsubbu.
Me tsubbun? A haba malam, kar ka zalunci bayin Allah mana. Wai boka kenan. Yanzu yan tsubbu boka ne? Me ne tsubbun ne? Hausa ne ko Larabci? Ai daga ɗibbu ne, a ɗibbu magani. Eh, ɗan tsubbu, mai tsubbu mai ba da magani kenan.
So kuskure ne a ce ɗan tsubbu ka ce wai mai wai boka, kuskure ne. Sai dai ka kasa shi kashi biyu. Akwai ‘yan tsubbun da bokaye ne, wannan sai a ba da su hukuncin bokaye. Duk wanda ɗan tsubbun da boka ne yana faɗan abu na gaibu, ya gaya maka cewa abin nan kishi, abin nan abokinka ya sa ka a gaba, ko wani maƙwabcinka abin da bai gani ba, ko an maka sata baya nan ya ce wane ne ya ɗauka ko kaza ne, abubuwa dai na gaibu dai, to wannan kaga ya zama boka. Wannan ya wuce ɗan tsubbu kenan. Hukuncin sa hukuncin zuwa wurin boka haramun ne. Akwai ɗan tsubbun da kuma ba boka ba ne, yana za ka zo ka faɗi damuwanka ne maka addu'a ka ɗan bashi wani abu, ko ya rubuta maka ɗan rubutun sha haka a allo ka zo kana karɓa, ko ya baka wani wuri ya ce ka je ka yi, ko shi ya yi maka ka biya shi. Wani ba za ka ce masa boka ba ne. Da kaga bayan da za in ka ce duka boka ne ka zalunce su. To shi kuma ya danganta me yake, in yana ɗan haɗawa da ƙarya da wani 419, kaga sai ya zama haramun ne yake aikatawa. Kai kuma da kake zuwa wurinsa kana ɓata wa kanka lokaci, da kanka kai wa da yafi. Za ka je a ce maka za a rubuta maka abun nan iza waƙa kafa 1000, kullum in ka zo sai a sa abun nan a cika jarka da ruwa, sai a ɗiga tawada sai baki kirin, sai a baka ka je kai ta shan bakin gawayi, kai ta fama, gobe ma ka zo a matsayin ana rubuta maka iza waƙa. Kaga akwai 419 a cikin wannan. Wannan ba aka ce masa boka ba, sai dai dan 419 ne kawai, makaryaci ne kawai. So da haka kowanne da hukuncinsa. In kuma ba ha'inci a cikin al'amarinsa, kai ka zo ka ce kana buƙatan izawa ka kafa 500, za ka ba da 100,000, ya rubuta maka ya baka kashe halal malak, ya halatta abin da yake. Ko zo ka ce taimaka maka da addu'a, ka ɗau ɗan miliyan 5 ka bashi, ya ɗaga hannu ya maka addu'a, Allah ya biya maka buƙatunka, halak ne, ba wani matsala a cikinsa ko makamancin irin wannan. Saboda haka ya danganta da shi ɗan tsubbun me yake kafin a masa hukunci. Ko za ko ba tsubbun ne ka ja a mace miliyan 5. Ko sallah ne? To ai shine in na ƙarshen ne za a bi shi sallah, amma na farkon ne ba za. In boka ne an tabbatar da yana bokanci, ai sallar sama ba ta karɓuwa shi ma. Ko za ka in ka bi shi sallah, sallan ka ba ta karɓu ba. In kuma ɗayan ne ba bokanci, ai sallarsa ta karɓu, ko da ba mutumin kirki ba ne, ko yana haɗawa da haramun, in ka bi shi sallah, sallan ka ta yi.
Ya ce malam, wai haramun ne yin horo da wuta?
Ba wai ba ne, hadisi ne ingantacce, la yu'adhibu bin nari illa rabbun nar, ba mai azabtar da wani da wuta sai ubangijin wutan. Haramun ne horo da wuta, ko dabba bai halatta ka kashe ta da wuta ba, ko wani ƙwaro ko menene, ballantana mutum. So da kashe sa Sayyidina Ali da ya ƙona ƴan Shi'a wanda suka ce shi Allah ne, ya ƙoƙƙona su da wuta. Abdullahi bin Abbas ya ce da ya san wannan hadisin da ba da wuta zai ƙona su ba, da takobi zai dinga sare wuyansu. Hadisi ya hana, ba ka azabtar da wani abu da wuta ba mai rai. Allah ta'ala shine mai azaba da wuta. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda ya ce malam muna da wasu buƙatu da Allah sanya mu a cikin addu'a. Akwai kuma wanda ya ce akwai abin da yake damun shi na laluri na rashin lafiya, da kuma wasu mutum uku, wasu wani ya buɗe shago, wani ma ya buɗe shago, wani kuma sabon kasuwanci ne ya fara yi, yana roƙon malam da 'yan uwa a sanya musu addu'a, Allah ya sanya musu albarka a cikin wannan kasuwanci ko kuma wannan shaguna nasu. Shi kuma wanda yake da rashin lafiya a jikin shi, Allah ya ba shi lafiya.
To Allah ya biya musu bukatun su gaba ɗaya, mara lafiya Allah ya ba shi lafiya. Akwai kawunmu da ya rasu wanda kullum muna tare da shi a wuraren karatunmu. Allah ta'ala ya masa rasuwa da wata yafin don mu masa su addu'a. Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya sa rama a cikin kabarinsu. اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما وأكرم نزلهما ووسع مدخلهما وغسلهما بالماء والثلج والبرد ونقهما من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما وإن كانا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما. اللهم اجعل قبريهما روضتين من رياض الجنة ولا تجعلهما حفرتين من حفر النيران. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.